To, muna tare da Dr. Obinna Simon, wanda aka fi sani da MC Tagwaye. To, Dakta, magoya bayanka za su so su ji me yasa ka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC ka koma jam'iyyar ASDP?
To, hijira dai wajibi ne ga duk wanda ya ji ba daidai ba, yana da 'yancin ya bar jam'iyya ya canza sheƙa, musamman in aƙidar da ke wannan jam'iyyar da aka santa, kuma dalilin da ya sa aƙidar da ta sa ka shiga wannan jam'iyya aka zo ya kasance wannan aƙidai ba ta nan, an canza launi, to dole kai ma ka nemi mafita. Wannan jam'iyya mun mata bauta, mun mata wahala, mun mata hidima, amma unfortunately a lokaci ya zo ga wasu mutane 'yan tsiraru cikinsu sun ɗauki cewa ita wannan jam'iyyar suke da ita, kuma duk wanda ke mata bauta wannan tsakanin shi ne can, bai dame su ba. So saboda haka muka ce to, ni da wa'anda ke tare da ni, magoya bayana, muka canza sheƙa komawa zuwa SDP, Social Democratic Party, watakan jam'iyya mai alamar farin doki, farin doki ƙar.
Wasu za su ce ka yi maganan wato aƙida. Wasu za su iya cewa ko dan yanzu shugaba Buhari baya ma mulkin ne kwata-kwata shi yasa ka sauya sheƙa.
A to, in dan shugaba Buhari baya kan mulki ne na sauya sheƙa, shi shugaba Buhari ba har yanzu yana APC din ba? Ai yana APC har yanzu, bai batta ba. So kin ga in ta wannan dalilin ne, shi ma ai da yanzu ya bar jam'iyyar, amma har yanzu shi dan APC ne. Mu dai ne dai muka ga cewa ga abin da ke faruwa, kuma shi bai ga laifin kowa ba, kamar yadda ya yi ya ce shi ba zai hana kowa ya bar fati ba, amma shi dai yana nan.
Shin menene wannan aƙidar da kake ta magana a kai?
Adalci da sanin ya kamata ita ce aƙidar da aka kafa APC da shi. Adalci, babu wannan adalci.
Yanzu aka san haka kenan ake gani?
Yoga ya faru tsarara. Duk wanda ke APC ya san cewa magana adalci a APC yanzu babu shi, ya sani. Kuma duk wanda ke cikin APC yanzu, yawancinsu kashi 40 zuwa kashi 50 da ke cikin APC yanzu lokaci suke jira.
Lokacin me?
Lokacin su bata, saboda yanzu dai duk wanda ke wurin yanzu yana ɗan jiran ko kila ana iya wani motsi, wani abu ya faɗo ya ɗan samu kayan a kai ga zaɓen 2027. Jiran da ake kenan. Duk wanda kika gani na nan yanzu wani ɗan abu yake ɗan jira, akwai kila kokwanto, yana hango wani abu zai zo ko kuma ba abun ga in bacin haka. Ai yanzu Allah na tuba, kana iya kilge mutane nawa ke cikin APC.
To, yaya za ka kwatanta yadda ita wannan jam'iyya ta karɓe ka ta ASDP ko kuma iyayen jam'iyyar?
Jam'iyyar SDP ta karɓe ni hannu biyu, hannu biyu, yanda suke mana ma yanda kika san ina tare da su shekara 5 ko shekara 10 da ta wuce, irin ma'amalar da muke yi da su kenan. Kuma ki sani jam'iyyar SDP ita ce wadda bata yadda 'ya'yan kishiya su zo su sa mata hannu cikin hidindimunsu ba, ba su yadda ba. Sauran jam'iyyu ga Labour nan wurin ana ta sa'insa, yau ana kotu, gobe ana kotu, ciyamomin su yanzu sun kai guda uku. Kin gane? PDP kuma yanzu Allah na tuba, Allah ka yahe ni, su kansu sun san akwai matsala, saboda an ma rasa ina aka dusa. Yau a nan wurin, gobe a nan wurin, wannan ya ce yana tare da jam'iyya amma kuma yana abubuwan da ke kashe jam'iyya.
Kana so ka ce jam'iyyar ASDP yanzu ita kaɗai ke da alƙibla a jam'iyyun Najeriya?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, alƙiblar gaske, ba wai ta ai ba ruwa ke cikin bakina ba, ni ke gaya miki, gaya ma wani in ya tambaye ki, babu wani je in dawo. Kuma duk wanda ke cikin jam'iyyar SDP, ki je ki tambaye shi, ki zauna da shi, ki hira da shi, zai gaya maki jam'iyyar SDP na da adalci. Adalcin da take da shi shine duk abin da ya kamata, sanin ya kamata shine adalci. Saboda abin alheri shi ke da wuya, amma lalata kowa ya iya ta. Amma sanin ya kamata shi ke hana yin lalata.
To, mun gode.
Muke da godiya.